A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, ga wata fatawa zan maku daga cikin wannan littafi na Sharh Umda na Ibn Taymiyyah, amma ba shi ne muhimmanci ba. Mi Qur'ani ya ce, mi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce a cikin niyya. Yace niyya tana da rukuni guda biyu. Rukuni na farko shi ne wanda kuke yi, amma ko shi ma ba ku yin shi sosai, na ba ku ikhlasi. Rukuni na biyu, za ku ji abin da ya ce, shine an yanwa ma ta tamayyaza bihi ibada an ibada. Wannan wani musulmi ne ba zai iya fassara wannan da kansa ba. To in baka iya ba, to kaga kenan an cuce ka. Ka je ka yi karatu amma babu ma'ana, aikin banza, aikin wofi. Kun gane ko? An cuce ka. Ka je ka haddace Alƙur'ani, baka san komai ba. To an yanwa ma ta tamayyaza bihi ibada an ibada. Fayanwa salat li tatamayyaza an sa'irul ajnasil ibada. Wa yanwa salatu zuhur mathalan tatamayyaza an salawatil sa'iril awqat. Wa yanwa salatu zuhur mathalan litatamayyaza an salawat sa'iril awqat. Wa hakadha fi kulli ma yamayyaza tilka al-ibada min ghayriha, sawa'an kanat mafruda aw mustahibba. Kawai ƴan uwana musulmi suna cewa ba mu iya larabci ba, amma dai ba mu iya ba, amma muna fahimta. To akan abin da nake so ku gane shine, ka yi niyyar sallar juma'a, sallar azahar, don saboda ka bayyana ta daga sauran salatai akan lokutansu. Don uwana, idan kana da hankali, ka je kai tunani. Lokacin sallar juma'a shine su lokacin sallar azahar? Me yasa ba shine lokacin sallar azahar la'asar ba, magriba, isha'i da asuba? Ina aka ce a ƙur'ani ko 'yan ƙur'ani sun hadace ƙur'ani, ina menene duluki shams ila gasiqil layl? To 'yan uwana musulmi, ya rage gare ku. Assalamu alaikum.